بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan majalis na karatun littafin Jami'u Sahih al-Musnad na al-Imam Abu Abdullahi Muhammad bin Isma'ila al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau muna 19 ga watan Safar shekara 28 ko 19? Muna 21 ga watan Safar shekara ta 1447 hijira Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan kuma shine darasi na 219. Muna cikin kitabul Hajj. A yau za mu tashi akan babi na 96. Babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى: باب من جمع بينهما ولم يتطوع. حدثنا آدم قال حدثنا ابن أبي ذئب عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع، كل واحدة منهما بإقامة، ولم يسبح بينهما ولا على أثر كل واحدة منهما. Wannan babi na 96 a cikin kitabul Hajj. Al-Imam al-Bukhari ya ce babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa. Har yanzu dai ci gaba ne da bayani game da abin da ya shafi kwanan Muzdalifa. Bayan a babi na ƙarshe wanda muka ce akai babul jam'i bayna salatayn bil Muzdalifa, babin da yake magana akan hada salloli guda biyu a Muzdalifa, wanda su ne sallah ta magariba da isha. A yau kuma sai ce babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa, babi wanda ya hada tsakanin su sallolin guda biyu, magariba da isha'i, wa lam yatatawwa, bai yi tatawwu'i ba, ma'ana bai yi nafila ba, ya takaita akan sallolin farilla kaɗai. Bayan ya kawo hadisin da ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin sallan magriba da isha'i a Muzdalifa, kamar yadda a Arafa ya hada tsakanin sallar azhar da la'asar, ya yi su a farkon lokaci, wanda shi ne ake cewa jam'u taqdim. A Muzdalifa kuma ya jinkirta sallar magriba ya hada ta da sallar isha'i, wanda shi ne ake cewa jam'u ta'khir. To sai yake so ya nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sallaci wayannan salloli bai yi nafila ba tsakaninsu, bai yi nafila tsakaninsu ba, haka ma bayan su ma bai yi nafila ba. Shi yasa ya ce babu man jama'a bainahuma wa lam yatatawwa. حدثنا آدم، آدم شيني آدم ابن أبي إياس، قال حدثنا ابن أبي ذئب، سنش محمد ابن عبد الرحمن ابن أبي ذئب المدني، عن الزهري، لقى الزهري محمد ابن مسلم ابن عبيد الله، عن سالم بن عبد الله، لقى سالم بن عبد الله بن عمر، عن ابن عمر رضي الله عنهما قال، شكم يا كربو لقى عبد الله بن عمر الله كرم سيردا ياشي: جمع النبي صلى الله عليه وسلم بين المغرب والعشاء بجمع. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada tsakanin sallan magriba da isha'i bi jam'in a Muzdalifa. Muzdalifa ita ce ake ce ma jam.
Yasa aka sanya mata sunan jama' kuma malamai sun yi saɓani. Ibn Hajar ya ce waɗansu suka ce abin da yasa aka ce mata, aka sanya mata sunan jama', li'anna Adam ijtama'a fiha ma'a Hawwa'a wazdalafa ilaiha ay dana minha. Ma'ana a can ne Adam ya haɗu da Hawwa'u, sannan kuma a nan ne Adam ya kusanci Hawwa'u. Shi yasa ake ce mata jam' saboda haɗuwa da suka yi. Ana ce mata Muzdalifa kuma saboda haɗuwa da suke a wannan lokaci. Ya ce kuma waruya an Qatada annaha sumiyat jam'an li'annaha yujma'u fiha bayna as-salatayn. Ya ce Qatada ya ce abin da yasa aka sanya mata sunan jam' saboda ana haɗawa a cikin ta tsakanin salloli guda biyu. To idan haka ne kenan a Arafa ita ma ai ce mata jam' saboda ita ma ana haɗa salloli guda biyu a cikin ta. Ya kawo maganganu dai wanda malamai suka yi game da abin da yasa aka sanya mata sunan jam'. La'alla abin da ya fi kusa shine maganar malaman da suka ce an sanya mata sunan jam' saboda suna ne tun a zamanin jahiliya ake faɗi shi. An sanya ma Muzdalifa sunan jam' saboda Muzdalifa nan ne alhazai suke taruwa gaba ɗaya, babu wanda a ainihin yake kasancewa a wani lokaci, a wannan lokacin ba wanda yake kasancewa a wani waje, kowa da kowa yana nan a wannan Muzdalifa. Sabanin Arafa, ita Arafa lokacin da ake tsayuwa Arafa, kamar yadda bayani ya gabata, mutanen Makka su ba su tsayuwa Arafa, su ba su tsayawa Arafa, sai dai su tsaya Muzdalifa. To amma Muzdalifa tana haɗa kowa da kowa, da mutanen Makka da wanda ba 'yan Makka ba, tun a zamanin jahiliya. To la'alla wannan shine abin da yasa aka sanya mata sunan jam' saboda tana haɗa mutane. Sannan aka sanya mata sunan Muzdalifa kuma saboda bayan sun haɗu suna kasancewa kusa da juna yayin da ake kwanan Muzdalifa. Allahu a'lam. Don haka ya ce manzo Allah ya haɗa tsakanin sallar magariba da isha'i. Haɗawa kuma da ake ba wai ana haɗa su ba ne, a kowace za a yi ta daban ne. Sallar magariba za a yi ta raka'a uku saboda ita ba a mata ƙasar. Sallar isha'i kuma za a yi raka'a biyu. Kenan aka yi magariba aka sallamce sai a yi iqama kuma a tada sallar isha'i. Kullu wahidatin minhuma bi iqama, shi yasa ya ce kullu wahidatin minhuma bi iqama, kowace daga ciki ana yi mata iqama. Walam yusabbih bainahuma, amma kuma bai yi nafila tsakaninsu ba. Abin da ake nufi da tasbih a nan shine nafila, bai yi nafila ba tsakaninsu. Kamar yadda manzo Allah ya saba yana yin nafilfulu rawatib bayan sallar azhar akwai nafila da yake, kafin ta akwai nafila da yake. To amma a cikin tafiya, a cikin balaguro manzo Allah baya su, bayan wannan nafilfulu a yayin da yake cikin tafiya, ko tafiya ta haji ko kuma kowace irin tafiya, baya yin nafilfulu a ciki, saboda a cikin tafiya akwai wahala. Shi yasa aka rangwamta mana, aka yi mana ragi na sallah. Maimakon sallah mai raka'a huɗu a yi ta raka'a huɗu, sai a ce a raka'a nawa? Raka'a biyu. To kaga kenan wannan duka yana daga cikin lura da aka yi da la'akari da wahalhalu wanda matafiya yake shiga a ciki. Saboda manzo Allah ce as-safaru qit'atun min al-'adab, ma'ana shi tafiya ko bulaguro wani yanki ne na azaba. To amma idan mutum ya saba nafilfulu wanda yake, ka saba yin rawatib, ka saba yin nafilfulu, ko da baka yi su ba za a rubuta maka ladan su kamar ka aiwatar da su. Ko da baka yi su ba Allah zai baka lada kamar ka yi. Saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Abu Musa al-Ash'ari wanda Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza marida al-'abdu aw safara kutiba lahu ma kana yaf'aluhu sahihan muqima. Idan bawa yayi tafiya ko kuma yayi rashin lafiya, ana rubuta mai dukkan ayyukan da ya saba yi kamar ya aikata su. Duk abin da ka saba yi yayin da kake zaune a gida, ba sanadiyar balaguro ba ka samu ka yi ba, to za a rubuta ma lada kamar ka aiwatar da wannan aiki. Kutiba lahu ma kana yasna'uhu sahihan muqima.
Za a rubuta mai ladan abin da ya kasance yana aikatawa a yayin da yake mai lafiya ko kuma yayin da yake mazaunin gida. Walam yusabbih bainahuma, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai nafila tsakanin su ba, tsakanin magriba da isha'i, wala ala ithri kulli wahidatin minhuma, haka ma bayan kowace daga cikin su bai nafila ba, bayan magriba bai nafila ba, bayan isha ma bai nafila ba. Sai ya ce haddathana Khalid ibn Makhlad, Khalid ibn Makhlad al-Bajali قال حدثنا سليمان بن بلال، شين سليمان بن أيوب بن بلال، قال حدثنا يحيى بن سعيد، يحيى بن سعيد الأنصاري، قال أخبرني علي بن ثابت، شيكم يا حديث لك علي بن ثابت، شين علي بن أبان بن ثابت الأنصاري، قال حدثني عبد الله بن يزيد الخطمي قال حدثني أبو أيوب الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع في حجة الوداع المغرب والعشاء بالمزدلفة. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada a hajjin bankwana, ya hada sallar magriba da isha'i a Muzdalifa. Babu man adhana wa aqama li kulli wahidatin minhuma, babi wanda ya kira sallah yayi iqama li kulli wahidatin minhuma, ga kowace daga cikin su. حدثنا عمرو بن خالد قال حدثنا زهير، زهير شيني ابن معاوية ابن خديج الجعفي، قال حدثنا أبو إسحاق قال سمعت عبد الرحمن ابن يزيد يقول، أبو إسحاق شيني السبيعي، عمرو بن عبد الله السبيعي، قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد يقول: حج عبد الله رضي الله عنه، يأتي عبد الله ياي أيك الحج، شين عبد الله بن مسعود. فأتينا المزدلفة حين الأذان بالعتمة أو قريبا من ذلك. Yace sai muka zo Muzdalifa daidai lokacin kiran sallar isha'i, aw qariban min dhalika, ko kusa da haka. Kamar yadda ya gabata, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana baro Arafa idan rana ta faɗi. To idan aka baro Arafa bayan rana ta faɗi ba za a yi sallar magriba ba, sai a jinkirta ta sai an zo Muzdalifa. To Abdullahi ibn Mas'ud ya baro Arafa da shi da a tawagar da suke tare da shi, a sai zo Muzdalifa daidai lokacin kiran sallar isha'i ko kuma dab da lokacin kiran sallar isha'i. Fa amara rajulan fa adhana wa aqama, sai ya umarci wani mutum yayi kiran sallah, wa aqama kuma yayi iqama. Thumma salla al-maghriba, sannan sai sallaci magriba, wa salla ba'daha rak'atayn, bayan sallar magriba sai raka'a guda biyu na nafila. Thumma da'a bi'asha'ihi fata'asha, sannan sai umarni ya ce a kame abincin shi na dare, aka kame abincin shi ya ci. Thumma amara qura rajulan, sannan sai umarni qura ina zaton wani mutum, fa'adhana wa aqama, sai kiran sallah yayin iqama. Qala Amr, Amr ya ce, shine Amr ibn Khalid wanda ya gabata a cikin isnadi. Wala a'lamu shakka illa min Zuhair, ban san wannan shakku daga wani ba sai daga Zuhair, ma'ana Zuhair shine shakku. Thumma salla al-isha'a rak'atayn, sannan ya sallaci sallar isha'i raka'a guda biyu. Falamma tala'a al-fajr, bayan al-fajr ya keto, qala ya ce: inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yusalli hadhihi as-sa'ata illa hadhihi as-salata fi hadha al-makan min hadha al-yawm. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya yin sallah a wannan lokaci sai wannan sallah A wannan guri a wannan yinin. Qala Abdullahi, Abdullahi ya ce, huma salatani tuhawwalani an waqtihima, ya ce su salloli ne guda biyu waɗanda ake gusar da su daga lokacinsu, ana gusar da su daga lokacinsu. Salatul maghribi ba'da ma ya'ti an-nasu al-Muzdalifa, sallan magriba ana yin ta ne bayan mutane sun zo Muzdalifa. Abin da yake nufi da ana gusar da su daga lokaci, ma'ana ita sallar magriba ba a yin ta a farkon lokacinta, ana jinkirta ta sai an hada ta da isha'i. Wal fajr hina yabzughu al-fajr, ita kuma sallar al-fajr, sallar asuba, ana yin ta ne hina yabzughu al-fajr, lokacin da al-fajr yake ketowa. Da zarar al-fajr ya keto sai a yi sallah ta asuba. Ma'ana ba wai ana yin ta ba ne kafin lokacin ta ya shiga, ana yin ta ne da zarar lokaci ya shiga, babu jinkiri, ba a jinkirtawa, kamar yadda al'ada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka kira sallah ana sanya wani lokaci tsakanin kiran sallah da iqama, ana sanya lokaci tsakanin kiran sallah da iqama. Amma a ranar da aka kwana Muzdalifa, da zara an yi kiran sallah kai tsaye ake tada mi, ake tada sallah. Da zara an yi kiran sallah asuba kai tsaye sai a tada sallah asuba, dan saboda a samu a yi sallah. Bayan an yi sallah a samu lokaci wadatacce wanda za a tsayawa a yi addu'a inda al-mash'ar al-haram. To shi yasa ake gaggauta sallah asuba, sai a yi sallah asuba da wuri, da an yi sallah kuma sai a je a tsaya a yi ta addu'a har sai a ainihin safiya ta yi, sannan sai a bar Muzdalifa a kama hanya zuwa Mina. To shi yasa kenan ana yake cewa ana gusar da wannan salloli daga lokacinsu. Ita magariba ba a yin ta a farkon lokacinta a abin nan a Arafa, sai an zo Muzdalifa. Ita kuma asuba da zarar lokaci yayi, da zarar alfajir ya keto sai a yi sallah. Qala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaf'aluhu, na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan. Idan muka lura a cikin hadisin akwai waɗansu abubuwa waɗanda yake ijtihadat ne na Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda ya kiran sallah guda biyu, alhali ko abin da ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah guda nawa ake? Guda ɗaya ake. Shine abin da ya zo a cikin hajjatul wada, manzo Allah hajji guda ɗaya. A cikin hadisi na Jabir wanda Imam Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah guda ɗaya, iqama ce aka yi, kowace sallah aka yi mata iqama. Yana inda a ce an taɓa samun wata ran manzo Allah ya ƙara yin wani aikin haji, sai a ce ta yi wata ran yayi wannan, wata ran kuma yayi wannan, to amma aikin haji guda ɗaya. Yana wannan ijtihadi ne na Abdullahi dan Mas'ud. Sannan jinkiri da ya sanya mai tsawo har ya yi umarni aka kame abinci ya ci abinci, shi ma dai wannan duka ijtihadi ne na shi. Sunna shine idan aka yi sallah ta farko, yayin da za a haɗa salloli guda biyu, idan aka yi ta farko kar a sanya wata tazara mai yawa. Gaya ta abin da aka samu na tazara daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine gwargwadon yadda mutane za su sauke kayansu daga abin daga raƙumansu, shi ne abin da aka samu. Kenan da zarar an yi sallah ta farko sai a yi iqama, a yi sallah ta biyu. Babu laifi idan an samu wani ɗan jinkiri ɗan kaɗan saboda waɗansu abubuwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da umarni ya ce mutane su sauke kayansu. Ba an yi magariba sai ya ce a sauke kaya, aka sauke kaya, sannan sai aka yi sallar isha. Kaga wannan ɗan lokaci ne kankani baya da yawa. Sai ce babu man qaddama da'fata ahlihi bilayl fayaqifuna bil Muzdalifati wa yad'una wa yuqaddimu idha ghaba al qamar. Yace wannan babi ne man qaddama da'fata ahlihi bilayl, wanda ya gabatar da masu rauni daga iyalan Abin da yake nufi a nan, a idan aka zo Muzdalifa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Muzdalifa, bayan ya sallar magriba, ya yi sallar isha'i, sai ya kwanta. Ya umarni sahabbai kuma kowa ya kwanta. Ba a tsaya aka yi na fulfulu ba ko aka yi kiyamul layl, kowa sai ya kwanta. Ba su tashi ba sai lokacin me? Sai lokacin sallar asuba. Kenan suka kwana, sun kwana a nan Muzdalifa. A nan suka kwana sai lokacin sallar asuba suka tashi, aka yi sallar asuba. Bayan an yi sallar asuba suka tsaya suka yi addu'a har sai da safiya ta yi. Kafin rana ta huɗu sai suka bar wannan filin ko wannan farfajiya ta Muzdalifa, suka kama hanya ta Mina zuwa wajen jifa. To wannan shine sunna, haka ake so mutum wanda ya je aikin hajji ya kiyaye wannan. Sannan kwanan Muzdalifa wajibi ne daga cikin wajibai. Baya halatta mutum ya bar Muzdalifa ya je kwanan wani waje, a wannan kwanan wajibi ne. To amma kuma an yi rangwame ga waɗansu mutane waɗanda yake masu rauni, su waɗannan an yi musu rangwame dangane da abin da ya shafi kwanan Muzdalifa. Mutane wanda yake marasa lafiya ko tsofaffi ko mata ko yara ƙanana, su waɗannan ba sai sun kwana ba, saboda idan suka ce sai sun kwana, bayan sun kwana za su tafiya tare da sauran mutane wajen jifa, za a yi cunkoso sosai, su kuma suna da rauni. To sai aka ba su dama idan sun samu wani ɓangare na dare a cikin Muzdalifa, kamar rabin dare ko abin da ya fi rabin dare, an ba su dama a cikin daren nan su bar Muzdalifa su je su yi jifa, bayan haka kuma su je Makka su yi dawafi. An ba su wannan dama. To shi ne babu ana yake cewa babu man qaddama da'afata ahlihi bilayl, babu wanda ya gabatar da raunana daga cikin iyalan shi bilailin da daddare, ma'ana su je su yi jifa cikin dare, ba sai sun jira har safiya ta yi ba, su je su yi jifa a cikin dare. Fa yaqifuna bil Muzdalifa, bayan shi sai su tsaya Muzdalifa, wa yad'una, su yi addu'a, wa yuqaddimu idza ghaba al-qamar, sannan ya gabato, amma idza ghaba al-qamar, idan wata ya bace. Wata kuma yana bacewa ne bayan rabin dare ya shuɗe. Ma'ana daga wannan lokacin, misali idan ka kasa dare kashi uku, idan kashi biyu na farko suka gabata, wannan lokacin ne wata yake bacewa. To wannan lokacin duk wanda yake masu rauni ne, kamar mata da ƙananan yara da marasa lafiya da masu jinyarsu, duka wannan babu laifi, an ba su dama na su bar Muzdalifa su je su yi jifa a cikin dare. To amma wannan su kaɗai ne aka ba wannan dama. Saɓani yadda yanzu da yawa daga cikin mutane, wani zaka ƙarfa ne ga yana da ƙarfin shi da komai, amma kuma sai ya je cikin su da daddare ya jifa. Kaga wannan ya saba sunna. Su aka ba dama saboda raunin su, saboda rauni ko kuma rashin lafiya. Amma wanda yake mai ƙarfi ne, wanda yake baya da larura, kwana na Muzdalifa wajibi ne a gare shi, wajibi ne kwana. Sannan bai dace ba ya je jifa a cikin dare, duk da akwai malaman da suke ba da fatawar cewa wannan ya halitta, amma dai ya saba sunna, ya saba sunna a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mutum yayi kwaɗayi yayin da kake aikata aikin ibada, musamman irin wannan ibada ta aikin hajji, mutum ya kwaɗaita sosai, ya himmata na ya ga cewa ya aiwatar da wannan ibada kamar yadda ya dace. Kar ka yi ta a san zuciyarka, ko kuma ka yi ta yadda ka ga waɗansu mutane suna yi. A ka koya, ka nemi ilimi, ka karanci yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, dan ka dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ibada ka ta zamanto karɓaɓɓa, hajjin ka ya zamanto hajjin mabrur. Kenan sai mutum ya yi karatu zai san wannan. Da yawa za ka daga cikin mutane, misali idan ka je wasu da sun je Muzdalifa suka ɗan kwanta, can tsakiyar dare sai ga mutum ya tashi sun je su yi jifa. Galibin mutane haka suke. Alhali ko ba a ba.
Da ta riga mata da ƙananan yara da tsofaffi da kuma waɗanda yake marasa lafiya masu jinya, su ne aka ba wannan dama. To shi yasa Imam Bukhari babu ya ce babu man qaddama da'afata ahlihi bilaylin, babu wanda ya kaddama a masu rauni daga iyalan shi da daddare, fa yaqifuna bil Muzdalifa, su tsaya a Muzdalifa, wa yad'una, su yi addu'a, wa yuqaddimu idza ghaba al-qamar, ya gabata ya tafi idza ghaba al-qamar, idan wata ya bace, ma'ana bayan tsakiyar dare kenan. حدثنا يحيى بن بكير، شيء يحيى بن عبد الله بن بكير، قال حدثنا الليث بن سعد ابن أبي عبد الرحمن الفهمي المصري، عن يونس بن يزيد الأيلي، عن ابن شهاب بن شهاب محمد بن مسلم بن عبيد الله ابن شهاب الزهري، قال سالم، سالم يا سالم ابن عبد الله بن عمر، وكان عبد الله بن عمر رضي الله عنهما يقدم ضعفة أهله. يتي عبد الله بن عمر Allah ƙara mushi yarda ya kasance yana gabatar da masu rauni daga iyalan shi. Fa yaqifuna inda al-mash'ar al-haram bil Muzdalifa, fa yaqifuna inda al-mash'ar al-haram bil Muzdalifati bilayl, sai su tsaya a wurin da ake ce ma al-mash'ar al-haram a Muzdalifa, wani wuri ne a cikin Muzdalifa inda manzo Allah ya tsaya, sai su tsaya a wannan wurin bilailin da daddare, fa yadhkuruna Allah ma ba da lahum, su ambaci Allah gwargwadon abin da suka samu dama. Thumma yarji'una qabla an yaqifa al-imam, sannan sai su dawo tun kafin liman ya tsaya, wa qabla an yanfa, kafin liman ya tafi, ma'ana su za su je su yi jifa su dawo tun kafin liman ya je. فمنهم من يقدم منا لصلاة الفجر، daga cikin su akwai wanda yake zuwa Mina lokacin sallar asuba. Wa minhum man yaqdamu ba'da dhalik, daga cikin su kuma akwai wanda yake zuwa bayan haka. Fa idza qadimu, idan sun zo, ramawul jamra, suna yin jifa a ta ranar sallah wanda ake. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu ma yaqulu, Ibn Umar Allah kara mushi yarda ya kasance yana cewa, wa kana Ibn Umar radiyallahu anhu ma yaqulu, Ibn Umar Allah kara musu yarda yana cewa, arkhasa fi ulaika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya rangwame ga waɗannan mutane. حدثنا سليمان بن حرب، شين سليمان بن حرب الواشحي، قال حدثنا حماد بن زيد، حماد بن زيد بن درهم، عن أيوب، لقى أيوب ابن أبي تميمة السختياني، عن عكرمة، لقى عكرمة مولى ابن عباس، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، لقى ابن عباس الله قال مسير، بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم من جمع بليل، ya ce manzo Allah ya tura ni daga Muzdalifa bilailin a cikin dare. Ma'ana Ibn Abbas yana daga cikin masu rauni waɗanda manzo Allah ya ba izini su bar Muzdalifa a cikin dare, saboda Ibn Abbas a lokacin yana cikin yaro ne ƙarami. حدثنا علي، شين علي المديني ابن المديني، قال حدثنا سفيان، سفيان بن عيينة، قال أخبرني عبيد الله ابن أبي يزيد أنه سمع ابن عباس رضي الله عنهما يقول، cewa shi ya ji Ibn Abbas Allah kara musu yarda yana cewa, ana mimman qaddama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lailatul Muzdalifa. Ibn Abbas ya ce ni ina daga cikin waɗanda manzo Allah ya gabatar da su daren kwanan Muzdalifa fi da'fati ahlihi, a cikin masu rauni daga iyalan shi. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى، مسدد ابن مسرهد، يحيى ابن القطان، عن ابن جريج، ابن جريج سنن عبد الملك ابن عبد العزيز ابن جريج، قال حدثني عبد الله مولى أسماء، يا حديث لك عبد الله مولى أسماء، عن أسماء لك أسماء أنها نزلت ليلة جمع عند المزدلفة. جوا أسماء وترانا تسبك رانا وانا مزدلفة مزدلفة، فقامت تصلي سيتري سيتنا صلى تدري، فصلت ساعة سيتري صلى وليكي لدري، تري صلى وليكي لدري. ثم قالت سنة سيتشي يا بني هل غاب القمر؟ تشي يا أندانا شن وتا يا بشي ko bai bace ba? Qultu la, sai nace mata a'a. Fa sallat sa'atan, kuma sai ta yi sallah wani lokaci, ta yi sallah wani yanki da dare. Thumma qalat, sannan sai ta ce ya bunayya hal ghaba al-qamar, ya dana shin wata ya bace ko ya fake? Qultu na'am, sai nace mata eh. Qalat, sai ta ce fartahilu, to ku yi harama mu je. Fartahalna wa madaina, sai muka kama hanya muka tafi hatta ramatil jamra, asira ta je ta yi jifa. Thumma raja'at, sannan sai ta dawo. Fa sallat as-subha fi manziliha, ta yi sallar asuba a wurinta. Fa qultu laha, sai na ce mata ya hantahu, ya ke wannan mace, ma urana illa qad ghallasna, ba da zato sai dai mun yi gaggawa, ma'ana mun je mun yi jifa ba lokacin da ake jifa ba. Qalat, sai ta ce ya bunayya, ya kai dan dana, inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama adina lil-tu'n, tace ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi izini ga mata, mana ya mata izini su je su yi jifa da dare. الظعن جمع ضعينة، ضعينة يعني المرأة mace. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن للظعن، معناه من زال الله يا إذني كماتا سجي سيجي فاشكي. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان، سفيان شيء الثوري، قال حدثنا عبد الرحمن هو ابن القاسم عن القاسم، دقاء القاسم شيء القاسم ابن محمد ابن أبي بكر الصديق، عن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة الله قالت يا استأذنت سودة النبي صلى الله عليه وسلم ليلة جمع. تتشي سودة بنت زمعة ورم بني متر النبي صلى الله عليه وسلم تاني بإذني وجه النبي صلى الله عليه وسلم ليلة جمع دار مزدلفة، وكانت ثقيلة ثبطة، تا كسنشي تنا لنوي سنكما تا كسنشي ميكباشي، ma'ana ita ba za ta iya kutsawa cikin mutane ba, ba za ta iya shiga cikin mutane ba yayin da za a tafiya wajen jifa, saboda kowa da kowa a lokacin zai taho, mutane kowa da kowa a lokacin zai taho. Kaga wanda yake da rauni na jiki ko wanda yake yana da jiki wanda yana shan wahala ba zai iya kutsa cikin mutane. Shi yasa ita tana da jiki kuma tana da nauyi, sai ta nemi izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata izini ta yi jifa a cikin dare. Fa adina laha, sai manzo Allah ya mata izini.
Na'am.
حدثنا أبو نعيم شين الفضل ابن دكين قال حدثنا أفلح بن حميد الأنصاري عن القاسم بن محمد، القاسم بن محمد بن أبي بكر الصديق، عن عائشة رضي الله عنها قالت، عائشة الله كرمت يدتاجي، نزلنا المزدلفة، من سوكاء مزدلفة، فاستأذنت النبي صلى الله عليه وسلم سودته، سي سودته تنمي بإذن وجاء النبي صلى الله عليه وسلم أن تدفع قبل حطمة الناس، تنمي بإذن وجاء من زال تجيت الجيفة قبل حطمة الناس، كافين شنكوسا متاني. وكانت امرأة بطيئة، ita ta kasance mace ce wanda yake bati'a, wanda yake tana da abin nan, tana da rauni wajen tafiya saboda jikinta. Fa adina laha, sai manzo Allah ya mata izini. Fa dafa'at qabla hatmati an-nas, sai ta baro Muzdalifa ta je ta yi jifa kafin cunkoson mutane. Wa aqamna hatta asbahna nahnu, mu Kuma sai muka tsaya har sai da muka waye gari. Ma'ana ita Aisha radiyallahu anha bata kasance cikin wanda suka je ba, sai ta tsaya har sai da safiya ta yi, aka yi sallar asuba, aka tsaya aka yi addu'a a mash'ar al-haram, sai da safiya ta waye sannan aka tafi aka je aka yi jifa. To ita tana tare da wanda suka tsaya har sai da safe suka tafi. Ta ce wa aqamna hatta asbahna nahnu, sai mu muka tsaya har sai da muka waye gari. Thumma dafa'na bi daf'ihi, sannan muka taho tare da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce fala an akuna sta'adantu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama sta'adanat Saudatu ahabbu ilayya min mafruhin bi. Tace ni ma inda a ce na nemi izini wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Sauda ta nemi izini, da wannan ya fi mini da dukkan wani abu wanda za a yi farin ciki da shi. Mana tana cewa ita ma inda mata nemi izini saboda abin da ta gani na cunkoso da kuma wahala, ta ce ita ma da ta nemi izini ta kasance tare da waɗanda suka taho suka yi jifa a cikin dare. To duka dai wannan hadisan suna nuna mana cewa an yi rangwame ga mutane waɗanda yake masu rauni da tsofaffi da marasa lafiya, an musu rangwame su je su yi jifa a cikin dare. Wannan kuma rangwame ya shafe su kaɗai ne, duk wani wanda bai so ba bai shafe shi. Idan mutum ya yi haka kuma ya saba musu. Babu mata yusalli al-fajr bi jam'i, babu yaushe ne yake yin sallah asuba bi jam'i a Muzdalifa. Bayani ya gabata muka ce me yasa aka ce mata jam'. Ana ce ma Muzdalifa jam', ana ce mata Muzdalifa, kuma ana cewa al-mash'ar al-haram, duka sunayen Muzdalifa ne. حدثنا عمر بن حفص بن غياث، عمر بن حفص بن غياث بن طلق، عن أبيه لقبابنشي قال حدثنا الأعمش قال حدثني عمارة عن عبد الرحمن عن عبد الله رضي الله عنه قال، لك عبد الله بن مسعود الله قال مشي ياشي: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة بغير ميقاتها إلا صلاتين. Yace da ɗaya ban taɓa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah bi ghairi miqatiha, ba akan lokacin ta ba, illa salatayn, sai salloli guda biyu kawai. Abin da yake nufi a nan bi ghairi miqatiha, ba wai yana nufin kafin lokaci ya shiga ba, saboda ba a yin sallah sai idan lokacin ta ya shiga. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Abin da yake nufi qabla miqatiha al-mu'tad, ma'ana kafin lokacin ta wanda aka saba yin ta. Yace bai taba ganin manzo Allah da ɗaya yana yin sallah kafin lokacin ta wanda aka saba yin ta sai salloli guda biyu. Jama'a bainal maghrib wal isha, ya hada tsakanin magriba da isha'i, ma'ana magriba bai yi ta akan lokacin ta ba saboda ta kama shi ko kuma lokacin ta ya shiga yayin da yake Arafa, amma bai yi ta ba har sai da zo Muzdalifa, ya hada ta da isha. Wa salla al-fajr qabla miqatiha, ita kuma sallar asuba yayi ta kafin lokacin ta, ma'ana kafin lokacin da aka saba yin ta, saboda yayi ta ne bayan alfajir ya keto, kaga lokaci ya shiga. To amma ya gaggauta yayi sabanin abin da ya saba yi, saboda ya saba idan lokacin sallah yayi ana jinkirtawa, akwai tazara tsakanin kiran sallah da iqama. To amma wannan lokacin ba sai wannan tazara ba. To shine yake nufi da yin sallah a kafin lokacin. Sai al-Imam al-Bukhari ya ce haddathana Abdullah ibn Raja'i qala haddathana Isra'il, shine Isra'il ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, an Abi Ishaq, daga Abi Ishaq, ana daga kakan shi kenan, an Abdurrahman ibn Yazid, daga Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai al-Kufi, qala ya ce خرجنا مع عبد الله رضي الله عنه إلى مكة. Mun fita tare da Abdullahi zuwa Makka. Kaga ana Abdullahi bai bayyana kowa ne ba, amma da kaga isnadi, saboda isnadi ne na Kufa, ina Abdullahi ibn Man? Ibn Mas'ud. خرجنا مع عبد الله رضي الله عنه إلى مكة. Mun fita tare da Abdullahi dan Mas'ud zuwa Makka. ثم قدمنا جمعا. Sannan muka zo Muzdalifa. Fa sallar salatain, sai ya sallaci salloli guda biyu. Kulli salatin wahdaha, kowace sallah yayi ta ita kaɗai, bi adhanin wa iqama, da kiran sallah da iqama. Wal isha'u ko wal asha'u bainahuma, sannan ya ci abinci tsakaninsu. Ma'ana ya yi sallar magariba, bayan ya yi sallar magariba sai umarni aka game abinci, ya ci abinci, sannan bayan shi sai ya sallar isha. Shi yasa ce wal asha'u, al asha'u da fathil ayn, ma'ana abinci ne. Wal asha'u bainahuma, abincin dare kuma tsakaninsu. Thumma salla al fajr hina tala'a al fajr, sannan ya sallaci al fajr lokacin da al fajr ya kullo. قائل يقول طلع الفجر، وقائل يقول لم يطلع الفجر. Mana lokacin da ya sallar asuba har mutane suna saɓani, wani yana cewa alfajir ya keto, wani yana cewa kai, alfajir nan bai keto ba. Ma'ana ya yi gaggawa ke, ya yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alfajir yana ketowa ana kira, ana tada sallah. To shi ma sai haka har aka samu mutane suke saɓani, wasu suka ce alfajir ya keto, waɗansu kuma suka ce alfajir bai keto ba. Shi yasa ce qa'ilun yaqulu tala alfajr wa qa'ilun yaqulu lam yatla. Thumma qala, sannan sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hataini salataini huwilata an waqtihima fi hadha al-makan. Manzo Allah ce wa'annan sallolin guda biyu an juya su daga lokacinsu fi hadha al-makan, a wannan wurin. Al-maghrib wal isha, sallar magriba da isha. Fala yaqdamu an-nasu jam'an hatta yu'timu. Yace mutane ba za su zo Muzdalifa ba hatta yu'timu, har sai lokacin isha'i ya shiga. Al'atama shi ita ce sallar isha'i. Ma'ana lokacin da za su baro Arafa su taho, kafin su zo Muzdalifa lokacin isha'i ne. Wa salatul fajr hadhihi sa'a, ya ce sallar alfajr kuma ana yin ta a wannan lokacin. Thumma waqafa hatta asfara, sannan sai ya tsaya yayi tsaye yana addu'a hatta asfara, har sai da hasken safiya ya bayyana. Ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bayan ya yi sallar asuba ya tsaya a Mash'ar al-Haram, ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala: fa idza afadtum min Arafat fadhkurullaha 'inda al-mash'ar al-haram. Ya tsaya yana ta addu'a, yana ta addu'a a wannan wurin har sai da hasken safiya ya bayyana. ثم قال sannan sai ya ce لو أن أمير المؤمنين أفاض الآن أصاب السنة. Yace inda amirul mu'minina ya tunkuda ya tafi, mana ya bar Muzdalifa a wannan lokacin, asaba sunna, da ya dace da sunna. Wannan ya wakana kuma a zamanin Uthman radiyallahu anhu, saboda a lokacin khalifofi su ne umara'ul hajj. To a lokacin Uthman shine amirul hajj. Sai Ibn Mas'ud yake cewa da a ce amirul mu'minin ya bar Muzdalifa a wannan lokacin, da ya dace da sunna. Fama adri, ya ce ban sani ba, a qawluhu kana asra'a am daf'u Uthman radiyallahu anhu. Marwaci hadisi ce bai sani ba, fadar da Ibn Mas'ud yayi ita ce ta gabata ko kuma aikin Uthman ya gabata. Ma'ana lokacin da Ibn Mas'ud ya faɗa wannan, shi Uthman tuni yayi ya zartar da sunna.
To bai sani ba wanne ne wanda ya gabata, fadar ta gabata ko kuma aiki ya gabata. فما أدري أقوله كان أسرع أم دفع عثمان رضي الله عنه، فلم يزل يلبي بيغشي بين تلبية أنا لبيك اللهم لبيك حتى رمى جمرة العقبة يوم النحر. السير جيفا ولا جيما العقبة ترانا سلة بمورا جيفا ولا أقوي الجمرة الصغرى أقوي الوسطى أقوي الكبرى. A ranar idi guda ɗaya kawai ake al-kubra, ita kadai ake jifa. To me wanda yake aikin hajji zai ta talbiya, zai ta talbiya har sai ya yi, har sai ya zo wajen jifa, har sai ya fara jifa, sannan sai ya kame da talbiya. Daga nan shi kenan talbiya ta yi. Shi yasa ne ya ce bai gushe ba yana talbiya, falam yazal yulabbi hatta rama jamrat al-aqabati yawm an-nahr, har sai da jifa ta babbar jifa wanda ake yi ta ranar suka ko ranar layya. Babu mata yudfa'u min jam'i, babi yaushe ne ake gangarowa daga Muzdalifa, ake baro Muzdalifa. حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق، daga أبو إسحاق السبيعي سنن عمرو بن عبد الله، قال سمعت عمرو بن ميمون، يتي ناجي عمرو بن ميمون يقول ينا شيوا شهدت عمر رضي الله عنه صلى بجمع الصبح، يتي نا على عمر الله قال مشيرتا يا صلى الصبح بجمع مزدلفة ثم وقف سنن سيتيا mana bayan ya sallar asuba sai ya tsaya ya daga hannu yana ta addu'a kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce innal mushrikina kanu la yufiduna hatta tatlu'a ash-shams. Yace su mushrikai sun kasance ba su barin Muzdalifa har sai abin nan rana ta huɗu, sai rana ta huɗu su suke barin Muzdalifa. Wa yaquluna, suna cewa ashriq thabir, suna cewa ashriq thabir, rana ta huɗu akan thabir. Thabir suna wani dutse ne a garin Makka. To suna kallon wannan dutsen, ba za su bar wannan wurin ba, ba za su bar Muzdalifa ba har sai sun ga rana ta bayyana musu wannan dutsen. Suna cewa ashriq thabir saboda sun saba tun a zamanin jahiliya ko fita yaƙi za su yi, ba su fita yaƙi har sai sun ga rana ta faɗa, rana ta bayyana kan wannan dutsen. Suna cewa ashriq thabir, ashriq thabir nughir, ma'ana suna cewa rana ki bayyana akan thabir dan mu kai hari, mu kai farmaki. To ya ce su mutanen jahiliya sun kasance suna ba sa barin wannan wurin sai rana ta hutu. Alhali kuma sunnan manzo Allah ana barin shi ne idan hasken safiya ya bayyana tun kafin rana ta hutu. Wa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama khalafahu, ya ce amma annabi sallallahu alaihi wa sallam ya saba musu, saboda shi manzo Allah yana barin wannan wurin ne idan hasken rana ya bayyana. Thumma afada qabla an tatlu'a ash-shams, sannan sai ya bar wannan wurin kafin rana ta hutu sallallahu alaihi wasallam. Yana kaga manzo Allah ya saba musu, wanda suna daga cikin abubuwa wanda manzo Allah ya saba mushrikai a cikin aikin hajji. Kamar yadda ya gabata a baya, su mutanen Makka ba sa tsayuwa ina Arafa, ba su tsayuwa Arafa. Su Arafa a wajen suna yin tare a Muzdalifa, saboda su suna ganin cewa su mutanen harami ne, bai dace ba su bar harami. Sai manzo Allah ya saba musu, shi yana tsayawa Arafa. To haka ma nan su suna barin a Muzdalifa idan rana ta huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ya saba musu, yana barin ta ne.